Masu daɗi da marasa daɗi. Amma ga wanda yake cikakken mumini, da daɗi da rashin daɗi duk daga Ubangiji suke. Sai a karɓa, a yi masa godiya, a yi masa bambaɗancin ya dawo da abu. Ubangiji kuma mai sauraron bayansa ne. Muna da yaƙini zai saurare mu da dukkaninku baki ɗaya, ku samu nasara a wannan tafiya da za a yi bikin sallah lafiya kamar yadda muka nema, muka yi addu'a. Kada a samu fitina daga kowane ɓangare na rayuwarmu. Ubangiji da zukatanmu yake amfani. Duk abin da muke faɗa a fili, Ubangiji da abin da yake zukatanmu yake aiki. Don haka muna kira gare ku da mu tsarkake zukatanmu a duk inda muke, mu zama masu gaskiya, masu riƙon amana, masu taimakawa junanmu, da fatan Allah ya ci gaba da yi mana jagora.
Amin.
Dukkan abin da ba za mu iya ba, Allah ya iya mana.
Amin.
Na ƙara taya dukkan mutane da al'umma murnar Ubangiji da ya ba mu ikon bauta masa a cikin wannan wata. Na tabbatar akwai da yawa waɗanda muka yi azumi da su wacan shekara, Allah bai ba su lafiya ko kuma rayuwar da muke tare da su a yanzu ba. Don haka kullum muna cike da godiya ga Ubangiji da ya ara mana rai da lafiya, ya ba mu ikon bauta masa a cikin wannan wata. Allah ya karɓi ibadar mu, Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayansa. Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.